أم حسبت أن أصحاب الكهف والرقيم كانوا من آياتنا عجبا؟
أعوذ بالله السميع العليم وبه نستعين ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على خير البرية وأزكى البشرية نبينا محمد صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وصحبه أولي العقول السنية والنفوس الزكية ومن تبعهم إلى يوم الدين بأعمال طيبة رضية. أما بعد، جماعة ماسو كلموا أولا لوكتي، Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkamu da saduwa da ku a wannan yini mai albarka, yini na Juma'a, wanda ɗaya ne daga cikin ranaku masu albarka wanda Allah Subhanahu wa ta'ala ya fifita a kan sauran ranaku. Kuna kallonmu ne ta wannan tasha mai albarka, tashar Wisal Hausa. Da fatan Allah Subhanahu wa ta'ala ya amfanar da mu da abin da muke saurare daga malamai. ‘Yan uwa musulmi, kamar yadda muka sani, yana daga cikin manya-manyan ni'imomin da Allah Subhanahu wa ta'ala ya yi ma wannan al'umma, ni'imar saukar musu da Alƙur'ani mai girma. Kamar yadda muka sani, Alƙur'ani littafi ne wanda Allah Subhanahu wa ta'ala ya aiko shi shiriya ga al'umma, haske wanda zai haskaka musu hanyarsu wacce za ta isar da su zuwa ga mahalicci. Hakanan kuma har wala yau Allah Subhanahu wa ta'ala ya sanya wannan littafin ɗaukaka ga wannan al'umma ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda Allah Subhanahu wa ta'ala yake cewa laqad anzalna ilaikum kitaban fihi dhikrukum. Ma'ana lallai haƙiƙa mun saukar muku da wani littafi, ma'ana Alƙur'ani kenan, wanda yake a cikinsa akwai ɗaukakar ku da samun matsayinku na duniya da lahira, matuƙar kuka yi riƙo da shari'ar da muka sanya a cikin wannan littafi. Har wala yau cikin ni'imomin da Allah Subhanahu wa ta'ala ya kimtsa mana a cikin wannan littafi shine ya sanya mana ko ya bayyana mana wasu falaloli wanda wasu daga cikin sasannin wannan littafi ko wasu daga cikin surorin wannan littafi suke da shi. Daga cikin waɗannan surori, kamar da muka sani dai, Ƙur'ani gaba ɗayansa yana da daraja, yana da matsayi gaba ɗaya. To amma Allah Subhanahu wa ta'ala cikin falalarsa ya bayyana mana ta hanyar manzansa wasu ko wani ɓangare daga cikin littafin nan ta ɓangaren surori wanda suke da wani matsayi na musamman ko wata daraja wacce Allah Subhanahu wa ta'ala yake so mu rabauta da wannan falalar matuƙar muka karanta wannan ɓangare na wannan littafi mai albarka. Daga cikin irin wa'annan surori masu falala akwai Suratul Kahfi, wacce take da falala da matsayi na musamman. Allah Subhanahu wa ta'ala ya keɓance ta da wasu darajoji da falaloli kamar yadda za ku ji tare da mu a cikin wannan shirin insha Allahu. Kamar yadda muka sani, Suratul Kahfi sura ce wacce Allah Subhanahu wa ta'ala ya saukar da ita a garin Makka, kuma adadin ayoyinta 106 a ƙirgan malaman ƙur'ani wanda suke a garin Madina da Makka. Hakanan sura ce wacce take a jerin gwanan surorin da aka saukar ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ita ce sura ta 68. A sa'ilin da kuma idan muka kalli jerin da take kai a cikin tsarin yadda aka jera surorin ƙur'ani, ita ce sura ta 18 idan ka faro daga Suratul Fatiha. Yana daga cikin abun sha'awa, abun mamaki, wanda yanayin jerin da aka sanya Suratul Kahfi Ta samu kanta a ciki shine, idan muka lura za mu ga cewa Suratul Kahfi ita ce tsakiyar Ƙur'ani, kuma a cikin surar ne har wala yau tsakiyan Ƙur'ani yake ta ɓangaren adadin haruffan Ƙur'ani. Ma'ana, in ka ƙirgo tun daga farkon Alhamdu, so a cikin Suratul Kahfi ne za ka samu harafi wanda yake shine na tsakiya, wanda ya raba haruffan Ƙur'ani daga farkon Alhamdu zuwa Nasi, daidai inda Allah Subhanahu wa Ta'ala yake cewa "Wal yatalattaf". Hakanan kuma yana daga cikin wani ko ɓangare na sirrori da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya sanya a kan kasancewarta a tsakiyar Ƙur'ani. Idan muka lura za mu ga cewa Allah Subhanahu wa Ta'ala ya buɗe littafinsa da "Alhamdulillahi Rabbil Alamin", ma'ana a jerin gwanan yanayin da aka tsara sahabban Manzo Allah sallama da umarnin Manzo Allah sallama suka jera surorin. In muka lura har wala yau za mu ga cewa ita kuma Suratul Kahfi, wacce ita ce rabin Ƙur'ani, ita ma an buɗe ta ne da Alhamdu. Ma'ana farkon Ƙur'ani an buɗe shi da Alhamdu, hakanan kuma tsakiyarsa an buɗe sa da Alhamdu. Wannan kaɗan daga cikin abin da za mu iya ambata kenan akan abin da ya shafi jerin gwanan da wannan sura ta samu kanta a ciki a cikin Ƙur'ani da kuma ayoyinta. Kamar yadda muka ambata a baya, wannan surar tana da falaloli na musamman wacce a gaba ɗayan Ƙur'ani babu surar da ta samu irin wannan falalar. Kaɗan daga cikin wannan falaloli shine kasancewar Allah Subhanahu wa Ta'ala ya sanya ta kariya daga Dajjal. Ma'ana ayoyinta, ayoyi 10n farko, kariya ne daga Almasihu Dajjal, kamar yadda ya inganta a hadithin da Al'imamu Muslim rahimahullahu ya ruwaito, wanda yake hadithi ne na babban sahabin Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam Abu Darda, Allah yarda da shi, inda yake cewa "Man hafiza 10 ayatin min awaili Suratul Kahf", wa fi riwayatin li Muslim "min awakhiri Suratul Kahfi, kanat lahu ismatan min ad-Dajjal". Ma'ana Manzan tsira sallallahu alaihi wasallam yake cewa duk bawan da ya haddace ayoyin 10n farko na Suratul Kahfi, a wata riwayar ta Imamu Muslim kuma ya zo cewa ayoyin ƙarshe na wannan sura, wannan ayoyin da ya haddace da yardar Allah Subhanahu wa Ta'ala za su kasance kariya na musamman gare shi akan Almasihu Dajjal, ma'ana Dujal kenan, kamar yadda muka sani ya inganta zai zo a ƙarshen zamani. Idan muka lura da bambancin riwaya ta Al'imamu Muslim, ma'ana kasancewar wata riwayan an samu farkon Suratul Kahfi, wata riwayar kuma ƙarshen Suratul Kahfi, wannan izina ce ko kuma jan hankalin mutane ne zuwa su yi ƙoƙari su haddace surar gaba ɗaya, tunda dai gashi riwaya ta bambanta, a wani waje an ce 10n farko, a wani wajen aka ce 10n ƙarshe. So idan mutum yana so ya samu falalar gaba ɗaya, sai ya ƙoƙari ya kasance ya ƙoƙari ya haddace ayoyin wannan surar gaba ɗaya. Yana daga cikin abin da ya inganta na falalan wannan sura hadithin da Al'imamul Bukhari ya ruwaito a littafinsa mashhuri, ma'ana Sahihul Bukhari, wanda ya ruwaito hadithin daga Albarra bin Azib, ɗaya daga cikin sahabban Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, inda yake cewa ɗaya daga cikin sahabban Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo ya ce da shi jiya ya kasance yana karanta Suratul Kahfi. A daidai lokacin da yake karanta Suratul Kahfi, akwai dokin shi a gefe a farfajiyan gidansa a ɗaure. Yana cikin karanta wannan sura, ma'ana Suratul Kahfi, sai dokin nan ya dinga haniniya, yana karkarwa, Saboda karatun da wannan sahabi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake yi. Daga kansa ke da wuya ya kalli sama, sai ya ga wani gajimare ko wani hazo ya zo daidai da saman gidan shi inda yake karanta wannan sura mai albarka. Ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya shaida mai wannan abu da ya faru. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa ai wannan natsuwa ce ta sauka, ko Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar da ita saboda wannan sura da kake karantawa, na wacce take sura ce a cikin wannan ƙur'ani mai girma. Mai sauraro ko mai kallonmu zai so ya ji menene abubuwan da wannan sura mai albarka ta ƙunsa ta ɓangaren manufofin da Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya a cikin wannan sura wacce take isar da wannan manufofi. Kaɗan daga cikin wannan manufofi na wannan sura shine Allah subhanahu wa ta'ala, idan muka lura, ya buɗe wannan surar da faɗansa cewa alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi alkitaba wa lam yaj'al lahu iwaja, har zuwa aya ta 2 da ta 3, wacce a cikin wannan ayoyi ishara ce zuwa ga godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala akan ni'imar da ya yi ma bawansa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama da al'ummarsa na saukar da wannan ƙur'ani mai girma da ya yi, wanda yake shiriya ce. Sannan kuma a cikinsa akwai ishara ta kai tsaye da jan hankalin kafirai akan bijirewar da suka yi ma Allah subhanahu wa ta'ala, da cewa wannan ba zai taɓa gaskiyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ko ya dakushe gaskiyan wannan littafi mai albarka ba. Hakanan kuma yana daga cikin saƙon da wannan sura take isarwa shine akwai gargaɗi ga waɗanda suka riya cewa Allah subhanahu wa ta'ala yana da ɗa. Ma'ana kaga wannan sura tana tabbatar da tauhidi da kaɗaituwar Allah subhanahu wa ta'ala da kasancewarsa babu wanda ya cancanta a bauta masa da gaskiya sai shi. Yana daga cikin saƙonnin da wannan sura ta ƙunsa shine ƙissar da Allah subhanahu wa ta'ala ya bamu na Ashabul Kahf, ma'ana mutanen kogo ko ma'abotan kogo kenan, wanda wasu ne daga cikin samari wanda a zamanin da ya gabata Allah subhanahu wa ta'ala ya kintsa imani a cikin zukatansu, suka bijire ma abin da al'ummarsu suke yi na shirka da haɗa Allah subhanahu wa ta'ala da wani a wajen bauta, suka ƙudurta cewa lallai babu wanda ya cancanta a bauta masa da gaskiya sai Allah subhanahu wa ta'ala. Suka tashi a cikin al'ummarsu suka faɗa ƙarara cewa babu wanda za su bauta mawa sai Allah subhanahu wa ta'ala, kamar yadda za mu zo mu ji a gaba. Yana daga cikin saƙonni har wala yau na wannan sura shine Allah subhanahu wa ta'ala ya gargaɗi al'umma muminai kenan da kada su kuskura su bi tafarkin shaiɗan, su yi ƙoƙari duk yanda za su yi su ansa kiran Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ya same su a inda yake so ya same su, kuma a rasa su a inda Allah subhanahu wa ta'ala bai so ya ga bawansa. To wannan sura ta ƙunshi gargaɗi ga bayin Allah subhanahu wa ta'ala su kasance ma'abotan wannan siffar. Yana daga cikin manya-manyan abin da wannan sura ta ƙunsa shine ƙissar Khidir da Annabi Musa alaihi salam, da kuma ƙissar Zulƙarnain. Kamar yadda muka sani, Annabi Musa alaihi salam ya fita ya ko ya yi tafiya domin neman ilimi, shi kuma Zulƙarnain ya yi tafiya domin baza mulkinsa da ikonsa a bayan ƙasa. Wannan yana nuna kamanceceniyar tafiyar, ma'ana an samu tafiya guda biyu sun yi kamanceceniya a wajen kasancewarsu duk tafiya ce, duk da dai maƙasudin kowace tafiya ya sha bamban da ɗan uwansa.
Idan muka fahimci wannan saƙonnin da wannan sura take ƙunshe da su ko kuma take isarwa, la'alla mai kallon mu a daidai wannan lokaci ya yi tambaya akan cewa menene sirrin ko hikimar da ya sa Allah Subhanahu wa ta'ala ta hanyar manzon tsira sallallahu alaihi wasallam ya shar'anta karanta wannan sura a wannan yini ko wannan rana da muke ciki ta ranar Juma'a. A taƙaice, idan muka kalli ayoyin Suratul Kahfi, za mu ga cewa ta ƙunshi tunatar da al'umma da kusantowar wasu fitintunu mabambanta, wanda manya-manyan fitintunu ne a rayuwar ɗan adam wanda suke kawo barazana a kwanciyar hankalinsa da kuma tafiyar da al'amarin addininsa bisa ga tafarkin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da abin da Allah Subhanahu wa ta'ala yake so ya ga bawansa a kai. Fitina ta farko ita ce fitinar addini. Idan muka lura za mu ga cewa Allah Subhanahu wa ta'ala ya ba mu labari kamar yadda muka ambata labarin Ashabul Kahf, ma'ana wa'ancan samari da muka ambata kenan, ma'ana ma'abotan kogo. Hakika Allah Subhanahu wa ta'ala ya fitini, ma'ana ko ya jarrabi wa'annan samari a bisa halin da suka samu kansa a ciki. Shi yasa Allah Subhanahu wa ta'ala yake ce mana, yake ba mu labari: am hasibta anna ashabal kahfi warraqimi kanu min ayatina ajaba idh Awal fityatu ila al-kahfi faqalu rabbana atina min ladunka rahmatan wa hayyi lana min amrina rashada. Hakika fitina tana da girma idan ta kasance a cikin addinin bawa take. Hasali ma babu fitinar da ta kai ta girma, kasancewar mutum ya samu kansa a cikin jarrabawa ta addini, musamman kuma idan jarrabawa wannan ta kasance akan abin da ya shafi kaɗaita Allah ne a wajen bauta. So kaga a nan ƙissar mutanen ma'abotan kogon nan tana taƙaita mana halin da suka samu kansa a ciki da jarrabawar da Allah ya yi musu, kasancewar sun tashi a cikin wata al'umma wacce bata yadda Allah shi kaɗai ne abin bauta ba, wata al'umma wacce take shirka ta yaɗu a cikinta, wata al'umma wacce ta bijire ma tafarkin da Allah Subhanahu wa ta'ala ya ɗaura, ya umarci annabawa su ɗaura mutanensu a kai. Wannan shi ya haifar musu da halin da suka samu kansu a ciki, wanda har suka bar cikin al'umma, suka bar cikin gari, suka koma cikin kogo domin su gudu da imaninsu, su tsira, su hau tudun na tsira wanda zai haifar musu da tsira ranar tashin alkiyama. Shi yasa suka ce fa'u ilal kahfi yanshur lakum rabbukum min rahmatihi. Ma'ana suka yi shawara suka ce to abin da ya fi gare mu shine mu bar wannan al'ummar da ta gurɓace, mu koma cikin kogo inda za mu bauta ma Allah Subhanahu wa ta'ala ba tare da haɗa shi da wani ba a wajen bauta. A nan akwai wani abu mai mahimmancin gaske wanda wannan ayar ta ƙunsa, shine faɗin Allah Subhanahu wa ta'ala fa'u ilal kahfi yanshur lakum rabbukum min rahmatihi. Ma'ana ku koma, suka ce da kansu ku koma zuwa ga, ku tafi kogo, yanshur lakum rabbukum min rahmatihi, Allah zai game ku da rahamarsa da tausayinsa da jin kansa. Wannan yana nuna cewa ashe kogo in ya kasance cike yake da hasken imani to ya fi gida wanda yake komin girmansa idan ya kasance ya cika da shirka da bijire mu umarnin Allah Subhanahu wa ta'ala. Ma'ana a nan gida in ɗaki ɗaya ne amma a ciki ana bauta ma Allah, ana sallah, ana tsayar da abubuwan da Allah Subhanahu wa ta'ala yake so bayi su kasance sun siffanta da shi, so ya fi gidan da yake akwai ɗaki 1000 a ciki Ya fi gidan da yake akwai motoci a ciki, ya fi gidan da yake ya siffanta da duk wata ni'ima wacce za ta iya zuwa a ƙwaƙwalwar mai kallonmu ko mai sauraro. So irin wannan gidan da yake an gina shi akan yi ma Allah biyayya, to yana da daraja a wajen Allah Subhanahu wa ta'ala wacce ba a kwatanta ta da ɗai da duk wata ni'ima da wani kayan alato da wani gida zai kasance yana da shi. Hakanan kuma zuciyar bawa idan ta kasance ta cika da imani, to hasken da za ta samu kanta a ciki ba a kwatanta ta kwata-kwata da hasken da ko kuma da yanayin zuciyar mushriki ko kuma kafiri ko wanda ya bijire ma koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan ita ce fitina ko kuma jarrabawa ta farko wacce Allah Subhanahu wa ta'ala ya bamu labari a cikin wannan sura mai albarka ta ma'ana Suratul Kahfi. Nan ishara ce ga bawa gare mu gaba ɗaya bayi, mu yi ƙoƙari mu ga cewa ba mu samu jarrabawa a cikin addininmu ba, ko ba a fitine mu a cikin addininmu ba. Kamar yadda muka ambata, fitinan da za ta taɓa mutuncin addininka tana gaba da duk wata fitina da za ka samu kanka a ciki. Allah ya kare mu. Fitina ta biyu wacce Allah Subhanahu wa ta'ala ya ambata a cikin wannan surar ita ce fitina ta dukiya. Ma'ana Allah Subhanahu wa ta'ala yana jarraban bayinsa ya gwada imaninsu ta ɓangaren dukiya. Wannan yana ƙarƙashin inda Allah Subhanahu wa ta'ala yake cewa wadrib lahum mathalan rajulaini ja'alna li ahadihima jannataini min a'nabin wa hafafnahuma bi nakhlin wa ja'alna bainahuma zar'a, har zuwa ƙarshe. Ma'ana misali da Allah Subhanahu wa ta'ala ya buga ma al'umma na wasu mutane guda biyu, wanda ɗaya daga cikinsu ya kasance mai dukiya, mai wanda ya mallaki tafkekiyar gona ta musamman ta ƙasaita wacce aka kewaye ta da dabinai da ƙoramu da kayan ni'ima da marmari, wanda yake ta siffanta da siffofi na ban sha'awa, wanda ya shige irin wannan lambu ko wannan gona zai samu kwanciyar hankali da ɗeba kewa. To amma sai ya kasance bai gode ma Allah Subhanahu wa ta'ala akan wannan ni'imar da ya masa ba, ya bijire ma bauta ma Allah Subhanahu wa ta'ala da kaɗaita sa a cikin ibada. Sai ya kasance Allah ya jarrabe shi akan wannan dukiyar, Allah ya tafiyar da wannan gonar, ya lalata duk abin amfani da yake cikinta, ya kasance ba ta da albarka ko na sisin kwabo. Kaga wannan gonar ta kasance masa jarrabawa, har inda Allah Subhanahu wa ta'ala yake cewa wa uhita bi thamarihi fa asbaha yuqallibu kaffaihi ala ma anfaqa fiha wa hiya khawiyatun ala urushiha wa yaqulu ya laitani lam ushrik bi rabbi ahada. Ma'ana lokacin da ya samu kanshi a cikin wannan halin kakanikayi, halin lalacewar albarkar wannan gonar da sarayar da wannan amfanin gonar da Allah Subhanahu wa ta'ala ya yi, sai ya samu kanshi a cikin halin nadama, halin cizon yatsa, halin kakanikayi na asarar da ya yi da irin kuɗin da ya sa a cikin wannan dukiya a wannan gonar domin ta samar da albarkatun gona mai masu ban sha'awa, masu amfani. To amma kuma ga halin da ta kasance ta samu kanta a ciki. Sai yake cewa ya laitani lam ushrik bi rabbi ahada. A nan malamai suke cewa wannan shine sirrin lalacewar gonarsa, shi ne har wala yau sirrin wancan jarabawa da Allah Subhanahu wa ta'ala ya yi masa. Ma'ana shirkar da ya yi, haɗa Allah Subhanahu wa ta'ala da ya yi da wani a wajen bauta, da ƙin jawuwa zuwa ga umarnin Allah Subhanahu wa ta'ala. In ka kawo ma'anar ta akasi, ma'ana duk sanda mutum yake neman Wani arziki, yake neman kwanciyar hankali, yake neman duk wani matsayi a wannan rayuwa, to matakin farko shine ya ma Allah biyayya, ya kauce ma duk abin da zai zama barazana a cikin addininsa da alaƙarsa da mahaliccinsa. Ballantana kuma ya kasance a ce neman wani abu na duniya ko wani matsayi ko wata dukiya ya kai mutum zuwa ga shirka da Allah subhanahu wa ta'ala, ko kuma kauce ma koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Har wala yau, a ƙarƙashin wannan jarrabawa da aka yi ma ɗaya daga cikin wa'annan mutane guda biyu da Allah subhanahu wa ta'ala ya bamu labari, akwai koyarwa ko shiryar da al'umma ga duk wanda, ma'ana duk wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya bashi dukiya, ya yi ƙoƙari ya ga cewa bai siffanta da siffa ta fariya da izza da jin cewa wannan dukiyar dabararsa ce, ko kuma iya sarrafa kwabo ya zama sile ne, ko kuma iya sarrafa ko gudanar da dukiyarsa ne ya jawo masa wannan. A'a, babu tsimi, babu dabara, ni'ima ce ta Allah subhanahu wa ta'ala, yakan ba bawansa sanda yake so kuma wanda yake so a duk sanda ya ga dama ya hukunta haka. Saboda haka babu wata dabara da mutum zai iya alakantar da haɓakan tattalin arzikinsa ya ce ai saboda abin da ya yi ne, saboda kaza, saboda kaza. A'a, ana so bawa kullum ya kasance mai mayar da al'amarinsa zuwa ga Allah ne subhanahu wa ta'ala, da kuma yarda da cewa Allah subhanahu wa ta'ala shine ya ƙaddarta masa wannan kuma ya yi masa wannan ni'ima ta dukiya. A ƙarƙashin wannan akwai wani darasi mai muhimmanci wanda ya kamata mu ɗau izina a ƙarƙashinsa, shine idan wannan ita ce, in wannan shine halin da mai dukiya yake samun kanshi a ciki duk sanda ya bar tafarkin Allah subhanahu wa ta'ala, to ina ga mutumin da zai tozarta addininsa, zai saki layin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama domin neman abin duniya, ko kuma domin neman wani matsayi, ko kuma kayan ƙawa na duniya. Kaga wannan ƙismatun ziza ne, ma'ana wani lissafi ne wanda aka kauce ma hanyar daidai wacce an bar shiri tun rani, an kauce ma abin da ya kamata ko turbar da ya kamata a bi domin neman abin duniya kuma da samun yardar Allah subhanahu wa ta'ala. Fitina ta uku wacce Allah subhanahu wa ta'ala ya ambata mana, wacce yake jarraban bayinsa a ƙarƙashin wannan irin wannan fitina, ita ce fitinar ilimi. Wannan ya samo asali ne a ƙarƙashin ƙissar Annabi Musa da Khidir. Kamar yadda ya inganta, Annabi Musa alaihi salam wata rana ɗaya daga cikin al'ummarsa ya zo ya tambaye shi, yake cewa da shi, ya Musa, wane ne mafi sanin al'umma a bayan ƙasa? Sai Annabi Musa ya ba shi ansa da cewa shi ne wanda ya fi kowa ilimi a bayan ƙasa. Annabi Musa bai mai da ilimi zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala ba, sai Allah subhanahu wa ta'ala ya jarrabi Annabi Musa, ya sanar da shi cewa to akwai wani bawa ɗaya daga cikin bayinmu wanda muka ba shi sanin abin da baka sani ba. Kaga wannan sai ya zama ma Annabi Musa da duk wanda zai zo bayansa wanda ya ji wannan kissar ya zama jarabawa ce. Ma'ana mutum ya yi ƙoƙari ya ga cewa in Allah subhanahu wa ta'ala ya ba shi ilimi, to ilimin nan bai zama masa fitina ko kuma jarrabawa ba, sawa'un ilimi ne na duniya ko kuma ilimi na shari'a. Masu ilimi na zamani wanda suke ganin cewa duk wata hikima ta ƙare a ilimin zamani, duk wani ilimi da wani abin da Allah subhanahu wa ta'ala yake kintsawa a ƙwaƙwalwar ɗan adam, To ya ƙare akan wannan ilimomi mabambanta na zamani, wanda wasu daga ciki har irin wannan ya kai su zuwa ga bijire ma Allah Subhanahu wa ta'ala. Kaga wannan ilimin ya zama musu jarrabawa. Hakanan shi kuma mai ilimi na addini, duk sanda ya kasance bai siffanta da siffa na ƙanƙan da kai ba da nuna cewa shi ba kowa ba ne a fagen ilimi, to wannan ilimin zai iya kasancewa jarrabawa gare shi, musamman idan ya kasance ya siffanta da siffa na girman kai da jin cewa gaba yake da mutane ko sauran masu karatu a wajen ilimi da Allah Subhanahu wa ta'ala ya yi masa. A ƙarƙashin wannan kissa ta Annabi Musa da Khidir, akwai inda ya kamata masu ilimi da duk wanda Allah Subhanahu wa ta'ala ya sanar da shi wani ilimi ya ɗauki darasi ta maganar Khidir, inda yake ba da labarin cewa da Annabi Musa ya tambaye shi, kamar yadda ya zo a cikin ayoyin Suratul Kahfi, sirrin wancan kwale-kwale da ya fasa, da sirrin ɗaga katanga da ya yi, da sirrin yaron da ya gani ya kashe shi. Da Annabi Musa ya tambaye shi, bayan Khidir ya ba shi labari, sai ya mayar da ilimin da ya sanar da Annabi Musa zuwa ga Allah Subhanahu wa ta'ala, mana inda yake cewa wa ammal jidaru fa kana li ghulamaini yatimaini fil Madinati wa kana tahtahu kanzun lahuma wa kana abuhuma salihan fa arada rabbuka an yablugha ashuddahuma wa yastakhrija kanzahuma rahmatan min rabbik wa ma fa'altuhu an amri. Ma'ana duk wannan abun da ka ga na yi, ba na yi ne akan wani matsayi da na kai na ilimi ba shi yasa na yi wannan, a'a, sanarwa ce Allah Subhanahu wa ta'ala ya mun, ma'ana ilimi ne wanda Allah Subhanahu wa ta'ala ya bani. Kaga a nan wannan yana hukunta ma kankan da kai da mai da ilimi zuwa ga Allah Subhanahu wa ta'ala. Sai Annabi Musa da mu masu ji sai muka samu darasi ta wannan lafazi da wannan lafazi na Khidir da ya ambata a ƙarshen ƙissarsa ko kuma abin da ya gudana tsakaninsa da Annabi Musa. Jama'a masu sauraronmu, masu kallonmu a daidai wannan lokaci, ganin cewa lokacin da aka tanadan ma wannan shiri ya karato, za mu dasa aya a nan, sai Allah Subhanahu wa ta'ala ya haɗa mu a shiri na gaba. Muna fata Allah Subhanahu wa ta'ala ya haskaka zuciyarmu da hasken Ƙur'ani, ya sanya mu masu ƙoƙarin aiwatar da dukkan abun da muka ji wanda yake akwai yardar Allah Subhanahu wa ta'ala a cikinsa. Da wannan ne nake cewa fa subhanaka Allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa ant astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.
أم حسبت أن أصحاب الكهف والرقيم كانوا